Baba Suda, Sarkin Labari.
Kishi aka ce kumallon mata ne, amma yau ya tunkuɗo maza, har ma ya tirnike wani matashi ya kikkife budurwarsa da mari. Tabɗijan.
Sai na fita ta cikin fushi, sai na mare ta, wanda marin da na mata ban ɗauka abin ya kai haka ba. Gaskiya fushi ne da ɓacin rai ya jawo haka.
To bayan dai an kai shi gurin mahukunta da ta gan shi an kwa kuma sai ta kama yi masa kuka ƙwalla tana zuba.
A nan bakin wajen nan ta gani a zaune an sa man hankof. Lokacin da muka haɗa ido da ita, ita ma kuma sai ta sa kukan.
Turƙa shi, kaji sun faɗa haɗari da ƙaddarar soyayya.
Haka ne, kawai ina ganin ƙaddarar mu ce shine kawai yasa na ƙwalla.
To za dai mu jiya aka ƙare, a hannu guda kuma ya je ya yi ƙodagonsa ya samu 500 da ƙyar ya je an dafa masa taliya, kuma ya yi cokali ɗaya te masa zafi kafin ya je ya fitsari ya dawo ta ɗan yi sanyi wata akuya ta cinye ta lashe robar, kuma ko rage masa ma ba te ba.
Kuyan tana ci tana ci har ta suɗa ma kwana. Ni kuma wallahi kuma kuɗin su kenan a jikina wallahi ka tallan cincin na dawo. Ta suɗe gaba ɗaya haka bata rage taliya ba.
Tabɗijan lalle akuya ta ɗauko magana, ai kuwa ya fusata ya huce a kanta dan ya yanka ta.
Sai da na kama ta ma sannan na yanka ta a gurin da ta ci taliya. Ni kawai dan in wuce takaici ne. Taliya da ta ce mu, da bata ce mun taliya ba, ba abin da zan mata ba ruwa da sabgarta.
To wai shin yanzu yaya kenan tunda dai su kuma masu akuyar sun zo sun ce ba su yarda ba.
In ma taliya ya ci bata daidai da akuya ba, tunda ya ce 500, taliya ta kai daidai da akuyar 50,000, taliyar 500, ya ma za a yi ka haɗa saboda Allah ya yi daidai.
To za dai mu ji warwarar zare da abawar waɗannan kanu idan mun je cikin shirin ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
At Tasfiya International College, At Tasfiya International College.
A'a, waya na ji kina ta Attasfiya International College.
Baka da labarin ingantacciyar makarantar nan da ta yi fice wajen samarwa da yaranmu ingantaccen ilimin addini da na zamani?
Kwarai ma kuwa uwar gida, domin ku suna da ɓangaren free nursery, nursery har ma da firamare.
Suna da ɓangaren Islamiyya da Tahfiz inda ake koyar da yaranku zallan ilimin Larabci, kaji suna yaren Larabci kamar a ƙasar Saudi Arabia.
Inda Islamiyyar ake zarcewa bayan an tashi daga boko da misalin ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarfe 5 na yamma a dukkanin ranakun karatu.
Ɓangaren Tahfiz kuma ana yi ne a ranakun Asabar da Lahadi, inda yara sukan zo da misalin ƙarfe 8 na safiya har zuwa ƙarfe 4 na yamma.
Haka kuma a Tasfiya International College sun buɗe ɓangaren Turanci ga magidanta a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare har zuwa ƙarfe 10 na dare.
Adireshin su na nan a unguwar Gaidar Fulani, layin Abacha Street, ko ku kira su
09169660936.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Kano Municipal ga haske ko da duhu nan. Hai! Gyara ƙuri'ar mu mu killace ta sosai, dan dole sai da zakara kaza take aje kwai. Ga ɗan takara Bashir nan sanata da bashi san kai, ɗan nashi namu ne sanata tun da bai da sarrai. Shi baki na alkhairi yayi dole mai na madugu uban tafiya sanata na jingai.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Faran faran Bashir sanata yake gun mutane, yana girmama manya, ilimi da tarbiya ne. Ga tausayin na ƙasa a mutunta ɗan adam ne, sannan yana da loyalty namu ɗan halak ne.
Wannan saƙo ne daga dandazon matasan da suke fatan Bashir Sanata ya zama shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Samu, ko da dai wannan Larabar a ranar Larab gana ta zo mana, wadda ake faɗa a camfi wai masifu na shekarar gaba ɗaya suna sauka a cikinta, amma fa Larab ganar ta yau ta sha ruwan sama. Kaga shi kenan Allah Ubangiji ya wanke masifar, dama kuma mu mutanen yanzu ba mu yadda da wancan camfin ba, hasali ma mawuyacin halin da wasu suke ciki ya zarce irin na Larab ganar, dan da za ta fito su ganta ma riƙe ta zasi. Kaga kenan gwara ma te zamanta a gun na daɗin, shi ya sa masu da bai kula ta ba. Kar ta je ta ƙara jawo mana jangon, Allah ya kiyaye. Kuma gabanin kwance ƙullin rahotannin da shi shirin ya tanado a yau ɗin domin ku, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin da a rufe dukkanin wasu asusun ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar a cikin kwanaki 5 domin aiwatar da tsarin asusun bai ɗaya wajen daƙile cin hanci a hukumomin da ma'aikatan mallakin gwamnatin jihar. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan yau a yayin taron masu ruwa da tsaki kan aiwatar da tsarin asusun bai ɗaya da haɓaka kuɗaɗen shigowa a faɗin jihar Kano. Ƙungiyar tallafawa masu ciwon ƙoda a nan Kano ta ce akwai buƙatar al'umma su rinka tallafawa masu ciwon ƙodar wajen neman magani domin rage musu wani raɗaɗi duba da tsadar rayuwar da ake ciki a yanzu. Shugaban ƙungiyar Ibrahim Abdullahi Haruna ne ya bayyana hakan da safiyar yau a lokacin da suke mika tallafin kayan kula da masu ciwon ƙoda da kuɗinsu ya haura naira miliyan 2 ga hukumar asibitin koyarwa na Abdullahi Wasai da aka fi sani da asibitin Nasarawa da ke nan Kano. Daga jihar Kaduna kuwa, aƙalla sama da gidaje 200 ne suka lalace yayin da kaburbura da dama suka rubta sakamakon ambaliyar ruwan sama da ya faru a yankin Cikaji da Kogin Mata ɓangaren Dogarawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari a jihar, kamar yadda dagacin garin Cikaji Alhaji Abbas Sani Dan Baba ya tabbatar. Dagacin ya kuma ce ambaliyar ruwan ta faru ne a ranar Litinin din da ta gabata, inda ya yi kira ga gwamnatin jihar ta Kaduna da ta tallafa waɗanda al'amarin ya faru da su domin rage musu wani raɗaɗi. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi wa masu kasuwar kaji da kayan daɗi wa wasu, biyo bayan yadda masu kiriftan kare suka samu kuɗi, tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Shu'aibu Sani Dauni a inda ya ce Allah Ubangiji ya sa kowa ya kashe su ta hanya mai kyau. Adam Awwal cewa a gaskiya sai hamdala, jiya na je siyan nama wai na tarar ya ƙare, shine aka ce ‘yan baiwa ne suka dira a kasuwar. Wannan kuwa kyallike cewa ya da dariya sai ya ce lalle Baba Suda ta fashe, don kuwa ina nan gona kuma gonar ta yi kyau sosai. In ji saƙon Ibrahim Magaji Saburawa. Saƙon Yusuf Alasan Manja cewa yi ‘yan baiwa kam suna cikin alheri dumu-dumu. Mu dai Baba Suda Allah bai za a kwashi ganiman nan da mu ba, sai dai jiran give away, in ji saƙon Mukutar Siraj. A nan garin Wudil kaza, tsire da dai sauransu duk an kwashe a wannan karan, in ji saƙon Hussaini Umar. Ma'anu Salisu ma cewa salam Baba Suda, ni kawai jinta nake yi a baki, amma sai gashi yau abokaina har uku sun samu, na yi murna da jin haka. Alasam Yam Inuwa Gagara cewa yi kai ai Baba Suda ni dog nan bai kamu ba, don kuwa ba abin da na samu. Sabiti Lawan ɗan goro cewa Baba Suda ai gaskiya 'yan baiwa sun bani mamaki, duk alkawarin da suka yi mun babu wanda ya cika min, saboda yawan alkawari ni kaina na yi tunanin zan iya mallakar jirgi, amma shiru kake ji babu ko sisi. Mu dai bamu yi ba kuma bamu samu ba, amma muna yi wa waɗanda suka mora fatan alheri, mu ma Allah ya haɗa mu da namu rabon, in ji saƙon Sammani Alhaji Musa. Ahmad Suleiman Soja zawa ciki cewa ya Baba Suda, ai ni buhun shinkafa na siya da taliya, muna cikin alheri, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Bari mu karkare da saƙon Fatima Musa Abubakar inda ce salam Baba Suda, tun dai da ta fashe bakin jakar mu a buɗe yake, muna jiran salala a bamu.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ake zaton wuta a makera, amma kuma sai aka jiyo ta ga ta can a Masaƙa, domin dai akan faɗa cewa kishi kumallon mata ne, idan ya tunkuɗo sai sun yi shi. To, amma kuma sai gashi yau kishin ya tunkuɗo maza, har ma ya tirnike wani matashi ya kikkife budurwarsa da mari. Saboda ya ganta tana kula wani saurayin na daban ba shi ba, tab ijan. Ka ji gaba a baya, saɓanin yadda ka saba samun samarin suna faɗa a tsakaninsu. Amma shi sai bai ɗauki wancan ɗin ba, haushin kaza ya huce a kan dami ya mammari budurwar. Ko da dai ya ce, ai abin takaicin shi ne, saboda abokinsa ne na ƙudda ƙudda ke kulawa, kuma ya gargaɗe ta ta daina taƙi. Don haka ya je yana yi masa magana, ita kuma ta tsoma musu baki, bayan kuma shi ne ya zo da mota mai tintak zai ɗauke ta, shi ya sa kishi ya tirnike shi har ya fusata.
Katsam sai Fatima ta samun baki, sai na ce ki min shiru, saboda jin zafin na mata magana ta wulaƙanta ni. To dan me na koma ina magana da shi, na riga na gama magana da ita za ta samun baki. Wannan bakin da ta sa sai na fita ta cikin fushi sai na mare ta, wanda marin da na mata ban ɗauka abin ya kai haka ba. Baya daga bisani da na ganta washe garin da abin ya faru, tabbas na ji tausayi matuƙa, kuma na yi da na sani akan abin da na yi mata, saboda ban san marin da na yi ya kai haka ba, kuma na yi nadama, na yi da na sanin marin. Gaskiya fushi ne da ɓacin rai ya jawo haka. Idan Fatima tana jina yanzu, zan nemi gafararta ne da yafiyarta kan abin da na yi, na yi ne akan kuskure, ta yi haƙuri.
So na iya raba abota in ya har zika ka kai wauta, shin ya zuciyar masoya take? So yana rufe idaniya na sani.
To bari ka ji ma bureka, don an kai shi gurin mahukunta ta gan shi a ankwa ta saka kuka ƙwalla tana zuba.
A nan bakin wajen nan ta ganni a zaune, an sa man hankof, kuma ta ganni a wannan lokacin ina kuka na nadama. Lokacin da muka haɗa ido da ita, ita ma kuma sai ta sa kukan.
Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka ka gaggawa, shi ma na ga sanya a ruwa yake. Makarantar sako akwai girma, ɗaliban ta har da gogarma, shi ma so saka shi kuka yake. Mai yin so zai gane soya yake. Baka yi ba ka gane soya yake.
Tabbas gaskiyar ka bureka, don duk wanda ba ɗan soyayyar ba ba zai taɓa gane yadda san yake ba, bare ma har ya san mecece soyayyar. Dan ko a san da Suda ya ga budurwar tasa Fatiman kuma ya tambaye ta ko yanzu idan aka ce ta zo ta rama marin ko a zane shi da bulala a maimakon marin ta yarda? Ai kuwa sai ta ce ita dai kar a dake shi, tana mayi tana sunsun kuyar da kai, kaji ta tuno wajen.
Ni fa ba hukunci nake so ba.
Ba za ki so a hukunta shi ba? Ɗan ɗago kanki mana. Idan hukuncin ya kama bulala za a yi masa kawai ta jan kunne, za ki yadda a yi masa?
A'a, kawai a ƙyale shi, saboda ni na jawa kaina, kawai a ƙyale shi.
An ce kin yi bayanin cewa da a yi masa gwara a yi miki.
Kawai dai ka a dake shi.
Amma ya ce fa shi sanda kika gan shi a anko har ƙwalla ya ga kina yi.
Haka ne.
Me ya kawo wannan ƙwalla?
Kawai ina ganin ƙaddaran mu ce shine kawai ya sa na ƙwalla.
Na ji masoya ba su san kalmar rabewa, inda sabo sai kamata yo gamewa. So ba za ya ƙyale tsofi ba, kuma bai tsallake makwabci ba, na gane shi illatarwa yake.
To da yake dai ‘yan sanda sun riga sun cike takardar tuhumar gwada wa budurwar ƙarfi kuma an kai shi gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci ta shalkwatar hukumar Hizba. Mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa kuma gaban alƙalin ma bai Musa baya gwada mata ƙarfin, sai kotun ta ce to hukuncin ya kai ɗaurin watanni 13. Amma za ta ba shi zaɓin tara na ₦20,000.
20 kacal da biyan kuɗin magani ₦15,000 saboda marin fari sai da ya kumbura mata fuska, yatsunsa duk sun fito ruɗu-ruɗu a kumatu. To masoya sai a kiyaye, ko da dai Hamisu Breaker ya ce ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne, ba laifin masu san ba ne, laifin sanne shi hakan yake. Ya sa mutum ya ƙwalla ko ya sa mutum ya kuka, wani lokacin ma sai ya sa mutum ya yi dariya har da ƙyaƙyatawa. Ƙarshe sai ka rasa ma wai shi wannan sanya abin yake, wani lokacin ya daidai da hankali, wani lokacin kuma akasin hakan. Ko da dai Burekan ya rufe zancen dan ya ce duk wanda baya cikin soyayyar to ba zai sanya yake ba.
Baka yi ba ka gane soya yake.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, kuma kafin nan mun wallafa a Facebook inda mutane suka yi muhawara a kai. Baba Gaza ya shigo.
Safiyanu Mustapha Gaya, da ra'ayinka za mu fara, kace Baba Suda, amma wannan saurayin kamata ya haɗa shi da zuwa wajen mahukunta saboda ya ci zarafin mata. Daga nan sai ya fashe da kuka. Amma Rabi'u Nuhu Sa'idu cewa ya Allah sarki soyayya ruwan zuma, daga nan sai ya kanna idanu. Ruki Darki ta ce kai jama'a, amma dai Allah kyauta. Abasi ne a Hotoro carabci cafke ya ce soyayya kenan, daga nan sai ya dafe haɓa ya ce ashe tana son shi dama, tambayar kenan ba zan iya ansawa ba. Domin kuma Malam Musa Rafin Kuka cewa yake ita ma a saka mata ankwa don mu gani ko shi saurayin zai yi kukan, wannan shawara ya bayar. Sai dai Abba Jesse inda abu abin mamaki ya bashi ya ce wow, so kenan, daga nan sai buga tambarin soyayya ya ci gaba da wasu ya take da cewa mai hana ganin laifi, gaskiya wannan matashi ka burge ni, dole abin da kake so ka yi kishin sa. Yayin da yaya nazi gurin gawa ya cirab cafke ya ce Baba Suda, gaskiya na tausaya masa, Allah sarki Romeo, idan aka sake ka ka ce mata I love you. Daga nan shi ma dai abin sai ya bashi kuka wiwi. Sai dai kuma Imama Abu Bandirawo cewa yake masoya a dinga kai zuciya nesa. Hamisi Bala Garko kace gaskiya wannan matashi bai kyauta ba, domin har ka shiga fagen soyayya kowa ya kwaci kansa da baki kawai. Musa Abdullahi cewa yake wallahi yayi daidai, ni ma ko ni haka zan yi. Sabitu Lawan Dangore ce wannan saurayi dole mu ce maka well done, daga nan sai ya buɗe dantse. Allah ya inganta wannan soyayya, amen. Akwai ra'ayin Ahmad Suleiman Soja Zawaci ke ce Baba Suda, soyayya ruwan zuma, kai kwa matashi mai kai ka yin mari. Yayin da Kallabi Nusaiba Abdulsalam ta buge da dariya ta ce Suda ka ji masoya, Allah sarki rayuwa, soyayya gaman jini, kai kuma yallaɓai daga ganinta da abokinka sai hukunci biyu baya, babu neman dalili ko hujjoji, amma baka yi mata adalci ba, ke kuma ki ƙara haƙuri, dama haka so yake. Da sai ba ta fuskanci cari a gurin matasa. Amma dai za mu kakare da ra'ayin Musubahu Awaki da yake cewa gaskiya wannan matashi baka kyauta ba, daga ganin an kula maka budurwa sai mari, shi ma dai ɗora hannu a ka ya ce Allah raba mu da aikin da na sani. Na so in karanto saƙon Kamisu Bala, amma dai lokaci bai ba mu dama ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma yanzu sai kasuwa mu ɗauko talla.
Hakika ilimi gishirin rayuwa ne. Shahararriyar makaranta a Tanwir International College da ke karamar hukumar Kura kan titin Zaria zuwa Kaduna a jihar Kano ta sake buɗe sabbin reshen ta a Tudun Wadar Ɗan Kade kan titin Karefa daura da babbar makarantar sakandaren mata Tudun Wadar Ɗan Kade.
Da wani sabon reshen nata a sabuwar Gwaramta, jihar Jigawa, daura da asibitin Benga, sai reshen ta da ke fara Hotoron Fulani, layin makabarta a jihar Kano. Da reshen ta a karamar hukumar Garin Malam, daura da kotun shari'ar musulunci ta karamar hukumar Garin Malam kan titin zuwa Ciromawa, da sashin firamare da jiniya da sakandare da wajen kwanan ɗalibai, kana da katafaren asibiti a cikin makarantar da kuma wajen wasan motsa jiki don walwalar yaran ku.
A Tanwir International College suna da sashen nursery, primary, junior secondary section, sai kuma ajin manya ranar Asabar da Lahadi da safe iya mata zalla. Ba su tsaya a nan ba, suna da sashen koyar da karatun Alkur'ani mai tsarki maza da mata kowace rana da yamma, kuma.
Da gurin wasa da motsa jiki don walwalar yaran. A Tanwir International College sun fara sai da takardar shiga makarantar, wato form, akan farashi mai sauƙi, ₦1,500 ne kacal.
Sannan ga su da ƙwararrun malamai. Don ƙarin bayani ku tuntuɓi babban daraktan makaranta a Tanwir International College Kura, jihar Kano, Sheikh Imam Dr. Abdulrahman Tijjani Kura, kan lambobi kamar haka.
08033071149 da 08035609878 da kuma 08065907663.
Ilimi hasken rayuwa.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu. To a nan kuma wani matashi ne ya je ya yi ƙodagonsa tallan cincin ya samo 500 da ƙyar, kuma ya je an dafa masa taliya ya yi cokali ɗaya te masa zafi kafin ya je ya fitsari ya dawo ta ɗanyi sanyi. Wata akuya ta zagayo ta cinye taliyar ta lashe robar ko rage masa ma ba te ba.
Akuyan tana ci tana ci har ta suɗa ma kwana.
Ita akuyar?
Akuyar. Ni kuma wallahi kuma kuɗin su kenan a jikina wallahi ka tallan cincin na dawo.
Wai ko dama ita ka siyo taliyar?
A ni dan ciki na na siyo taliya. A wannan ma da dan jan siyo dabba abinci ne ni.
To da ta cinye kawai tafiya ta ko kuma ta bar kwanan da roma-roma a sama?
Ta suɗe gaba ɗaya haka kamar.
Ta rage maka taliyar?
A ba ta rage taliya ba.
Ba ta rage maka ba?
Ba ta rage taliya ba.
Tabɗijan, lalle akuya ta ɗauko magana. Ai kuwa ya fusata ya huce a kanta dan ya yanka ta.
Sai da na kama ta ma, sai na yanka ta a gurin da ta ci taliya. Da wanda akwai ma'aikaci Amina a unguwarmu. Ya zo ce wannan abin ba abin tashin hankali ba ne tunda kana ta taɓa. Sai ya ɗauke ni a hoto.
To da ka yanka ya za a yi da ita, kai da nufin ka me za ka yi da ita?
Ni ba abin da zan da ita, ni kawai fushi ne ya kai ni wannan abu. A lokacin nan ba ce zan yi a haka na kwanta. Ni kawai dan in wuce takaici ne. Taliya da ta ce mun, na ba ta ce mun taliya ba, ba abin da zan mata, ba ruwa da sabgarta. Ina sana'a ta, ina tallan cincin nake yi.
To wai shin yanzu yaya kenan tun da dai mai akuyar ya zo ya ce ba zai fayar da ba.
Kuma sannan saboda rashin imani, saboda akuya ta ci taliya ba kare ba, kuma sannan ka ɗauka ka yanka saboda Allah ya yi daidai.
Wato kaga taliya ai bata daidai da akuya.
Ya ma za a yi ka haɗa to taliya ga wannan akuya kare ce? Ai idan da a ce kare ne to sai ka ce wani abu zai sama guba. Amma akuya ai kowa yana ci. In ma taliya ya ci ba ta daidai da akuya ba, tunda ya ce 500, taliya ta kai daidai da akuyar 50,000, taliyar 500.
50,000 aka kima.
Kimata ta kai 50,000. Awakin na Allah ne ya albarkace mu da su. Muna da awakai a gidanmu masha Allah daidai gwargwado. Mamanmu tana da shi, ni ma ina da shi. To at least ni nawa guda bakwai ne. Shekara 3 ana yi mana sata, ana ɗiban su sai da aka ƙara mun da nawa kat. Idan aka ɗauka muka yi ciki ba mu samu ba kawai za mu ban mawa Allah. To wannan karan wannan shekara aka ɗauki uwar garke yau kwana 11. Haihuwa ko yau ko gobe. Mamanmu na dawo daga aiki take gaya muni. Na ce mata ta yi haƙuri ta bawa Allah, za mu yi addu'a. Muka yi addu'a bayan kwana 3 da ɗauki wannan akuya. To sai gashi shi wannan yaro da Allah ya tona asirinsa muka kama shi, ya kama akuya ya yanka, yana ƙoƙarin sa a buhu aka kira wani a waya.
Yanzu me buƙatar ku ko fatan ku?
Mu buƙatar mu anan ita ce kotu ta duba duba na tsanaki akan wannan al'amari, a yi mana hukunci na adalci.
To da aka dangana gaban alƙali dai na waccan kotun sai ya musa ba fashi ya saci awakan da mai akuyar yake magana ba, kotun kuma ta ce to shi kenan yanzu ta ɗage wannan shari'a sai zuwa ranar 17 ga watan gobe na Satumba a dawo a ɗora.
Shi kuma ta saka shi a hannun belin amintattun mutane guda biyu da za su tsaya masa. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba amin. Masu awaki da tumaki har da ma sauran dabbobi na gida sai a ringa killacewa don gudun kar ta je ta ci taliya a yanka. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.